A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala abdil anbiya'i wal mursalin. Annabiyul amjad al mahmudul ahmad Abul Qasim Mustafa Muhammad. Yan uwa na wannan dandali, barkanmu da warhaka. Insha Allah rabbi, kamar yadda muke gabatar da karatu akan cire addu'a a ramli, wanda mun tsaya a tauraron Inkis, yawwa, wanda mun yi daga Kausaji zuwa Humra. To insha Allah kada a manta, idan wannan ne karonka na farko na ziyartar wannan channel namu mai albarka, to ka danna subscribe, sannan ka danna alaman ƙararra domin samun sababbin darussa idan mun ɗora insha Allah. Idan ka haifar da, kamar yadda muka faɗa, ka haifar da gidan 3 da gidan 11, ɗan da ka samu ka sake haifar da shi da tauraron gidan 14, to ɗan da ka samu da shi za ka yi hukunci. Idan aka samu tauraron Inkis, kamar yadda muka faɗa, to shine za a yi karanta suratul Bara'atun minallah. An fahimta? Bara'atun za a karanta ƙafa ɗaya tsawon kwana 7. In kuma hakan ya yi wa mutum tsauri, to sai mutum ya yi wurdin ya basiɗu insha Allah rabbi. Wannan mutum zai yi shi ƙafa 1000 tsawon kwana 5 a jere. Amma almuhim abun da ya fi mu yi, mutum ya yi shi tsawon kwana 12 shine fi dacewa. Wannan wurdi ya basiɗu 1000, insha Allah rabbi buƙatar mutum za ta biya. Wannan shine hukunci na idan an samu tauraron Inkis, in an haifar da 3 da 11, ɗan kuma aka haɗa shi da 14, insha Allah rabbi. Kada a manta, abun sadakan wannan addu'o'i da muke bayarwa shine mutum yayi liking, sannan yayi comment da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, shine izinin yin aiki da wannan addu'a insha Allah. Fatan alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullah.